Jibge ni, ta bol da ni. Bana iya juyawa nan ɗina.
Da kyau. Ki haƙuri, ki haƙuri. Ki daina yin kuka.
Daddy, ba na ji sosai me kace nan ɗina.
Ashe ta so ta lahanta ki ma kenan. Mutum ka haifi naka ka tsane shi, naka jinin ka tsane shi. Bari da Allah, bari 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 da na wannan kuka. In go zo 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 tafi makaranta. Abba. Abba. Ungo, ki je ki zo cika sai a baki ungo da wani. Ki ji ko? Ki je makaranta da su. Ki je ki share hawayenki.
Daddy,
Ba na sa a dinga ganin kin yi kuka. Ki ji ko?
Daddy, thank you.
Kar ki damu, ki ji ko? Eh, ba zan haɗe ta.
Daddy. Daddy, na gode.
La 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 la.
Thank you.
Ya share share hawayenki.
Daddy, ga hula.
Yawa to.
Safara'u, ya aka yi?
Umma, ga abincin kicin na haɗa. Na gama, ni zan wuce makaranta.
To ki je gurin baban ki karɓi kuɗin makarantar ki ko?
Sabon yaro kina neman ki naka sa yarinya?
Assalamu alaikum. Zaki zan tafi makaranta.
Da ba kike baki je ba.
Abinci na tsaya na haɗa tukuna.
Yanzu abinci ma sai yanzu kika haɗa shi. Kin ki jagwalgwalin ki abinci kika dama sannan ke za ki haɗa ki sai yanzu kika yi abinci. Sai ban kwamar da kuɗi har ya gane abin nan. Ki ce ina asarar kuɗin tara.
Yanzu na riga na haɗa, a tafiya zan yi.
Ɗan uwanki tuni ta kama jikin ta cap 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 ta tafi.
Dadi, kuɗin makaranta ne.
Hai hai. Haba. Kuma saura ki je na baki kuɗi 200, saura ki ci wannan, ki ci wannan ba za ki ci wannan wofi. Ba za ki samu abin da zai kama miki ciki ba.
200 kawai.
Awo, da zai kai ƙara wurin wata ki in so ki in ƙara miki kwandala ba zan iya ƙara miki ba, wannan abin zan baki kenan.
Na gode, zan tafi.
Ba wani ne a gabana ba. Dama ina son ganki.
To lafiya?
Dole an tambaye ki me wannan yarinya ta miki? Kika yi mata wannan irin duka. Me ta miki?
To ka rana ta kai wurinka?
Sai ta kai? Ko ba ta kai ba ido da san huɗu ba da gani da sa ido ka kalla agogon can ya tsinki. Ya da bata jin kuni dai ba ji sosai. Ki mata mugun duka na kasa kike son ki?
Alhaji kenan. Ai duka da ne mata ita ta ja kanta. Ai ba ita ce kaɗai yarinya a cikin gidan nan ba. Yanzu haka ta ga Safara'u tana yi? Idan garin Allah ya waye aka ce su tafi makaranta. In ba ta ga dama ba Samira sai ta tafi ƙarfe 11 ta dawo, ƙarfe 1:30 ake tashin su. In ma ta yi abin arziki fa kenan a ranar, idan ma ta sa kanta iskancin ta ya tashi kawai sai ta yi zamanta, sai ƙarfe 3 ta yi ta zo gida ta ce ta taso daga makaranta, ina ta je?
Oh, so kike ta taho ba a sallame ta ba? So kike ta tashi ba a sallame ta ba? Kuma san karatu irin wannan. Ita da take gudowa da wuri take dawowa gida, an gudowa ce ba karatu take ba. In karatun arziki ne za a ce awa 3 a same shi. Amma wannan bayan an gama ai akwai dan abin da za a yi a baya a samu ci gaba a karatu. Ta gama ta koma gefe guda a gefen saiwa ko a cikin wani abin nan lambu tana ɗan duduba abubuwan da ya kamata ta duba. Amma kuma ya zama laifi in ta zo gida da za a bata ta karatu. Mutum kyari ya mutum za mutum zagewa ba. Karatu sai mutum ya ba da kanshi ya yi karatu sosai.
Kwarai da gaske wallahi ya yanzu zancen da ka same mu muna yi kenan da ita. Ba ta da aiki sai na jibgayya.
Kin ga ki kiyaye ni.
Ba wani kiyaya. Magana gaskiya ne.
To ita ce za ta gaya min abin da zan yi? Ni kuma a gidan nan kai ka sani. Har in bata daina halinta ba ta koma ta bi yanda Safara'u take yar uwarta, to Allah ban fara dukanta a cikin gidan nan ba. Ban soma ba, in dai Samira ba za ta gyara halinta ba, to ba za mu zauna lafiya da ita a cikin gidan nan ba. Saboda ni ba za ta riƙa wannan shagwabar da ka shagwaba ta take abin da ta ga dama, wallahi ni ba zan mata ba. Dan ta gyari nake mata.
Bai Allah ji mana. Allah minti ɗaya. Barka. Yawa, Allah ki dan yi haƙuri da abin da zan zo miki da shi.
Wato na lura cewa ke yar makarantar mu ce, kuma ina yawan ganin ki a wajen classes. Amma tun ina so miki magana, sai dai kuma Allah bai bani dama ba sai wannan. In ba za ki damu ba, zan so dai mu zama abokai. Irin da ya kamar riƙa gaisawa muna mutunci da ke.
To ba wani abu.
Amma zan so miki saboda san da wacce nake mu'amala ko?
To dai suna na Safara uku, kuma a ce min Sa'adatu.
Ko? A to ni dai gaskiya na ɗau Sa'adatu.
To kai kuma ya sunanka?
Suna Munazzar.
Su Munazzar manya.
To a ba da barin dan haka nake mu kuma zuwa wajen aiki.
Idan ta zo gida, in kika gulman da take yi nawa ko? Duk abubuwan da muke a makarantar yarinyar nan tsabajin gulma, wallahi tana dawa gida ta. Ni bai a waje ne fa nake dan shana.
Kin ji wata magana da
Ke ko kina ban mamaki wallahi. Yo ni idan na sa kaina abu a ko da ta isa ta hana ta je ta faɗa mana, wallahi ya wace.
Ke ni fa duk shanawa na fa a makaranta nake shanawa. Wallahi.
Da Allah ki share ki
Ni kunya take bani, kunya take bani.
Amma a gida Da kika san ba gidan mahaifina, kike ga takura min da shi yasa nake son daji, shi kadai ne yake lallaba.
Allah.
Wallahi.
To tun da daɗi na son ki, ki saki jikin ki.
Ina dalilin na mahali. Ki tattaro ƙarya kina gumawa yarinya tsatsuwa. Sai ki abin da ake kuma yanzu ga gaskiya ta fito yanzu. Ki daina yin haƙuri. Ya haƙuri. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi.
Ke me haka? Ga babban mutuniyar banza? Tunda ba ta san ciwon kanta ba, ta san inda yake mata ciwo ba, tunda ba za ta daina abin da take ba. Me laifin Safara'u a ciki? Ni ban ga laifinta ba, saboda ita akan gaskiyar ta take.
Eh, take za take gulma, take munafunci ba. Take kullum munafunci a samu yarinya ki ta kila. Ki daina, ba komai. Mai gaskiya na tare da Allah.
To Allah ya bayyana ta.
Bayyana so nawa kuma? Gashi ta tabbata. Gashi ta tabbata.
Yanzu Alhaji, ba za ka daina ɗaure yarinyar nan gindi ta abin da take so. Ba za ka daina goyon bayan ta ta rinka irin abin da take so ba a rayuwa?
Ya ke sanyi. Ga ta nan, ga ta nan. A dafa su. Da na je ɗaure gindin a dafa su.
Ya haƙuri Safara'u. Daina kukan, kin ji?
Ki haƙuri.
Ya haƙuri. Share hawaye. Ki ƙara kuka, kin ji?
Na rasa gane kan wannan waye ne yin haƙuri? Wani tewa gulma tewa munafunci ne za a ba haƙuri ko ita ce gulman?
Ni ita na ga zan iya baiwa haƙuri. Saboda haka kuma sai ka baiwa wanda kake goyon baya haƙuri, ba shi kenan ba? Tunda dama ai na ga ka raba, ka ɗau naka ka bani nawa.
Ki ka raba. Ke kika raba. Wa kin taɓa ganin na sa wani abu na doki wani? Ha ije in ce zan ji ma rauni ko fasa mashi kunne ko hana hiji ta gefe guda. Kin naka samun yarinya?
Abba, za ka fita ne yau?
Akwai zan fita da mutu tare.
Kin ga?
Wannan ban san irin wannan hali ba. Ban san abin da ya ta tsare muku oh. Ban san abin da tsare muku oh. Ah.
Ya isa.
Me?
Daina kukan, ya isa. Ki shiru aka ce, ki daina kuka. Saboda Allah da. Ke me haka ne?
Ah, ai. Sanu.
Alhaji, ya ba ka rinka ina.
Samu ruwa ki daure fuskar ki.
Abba, yau za ka fita ne?
Ba zan fita da wuri ba. Tunda gidan ya zama haka. Je daure fuskar ki.
A ina ku da
Ki shiga ɗaki na akwai soyayyen nama ki ɗauka.
Samira!
Ki daure fuskar ki.
Gaskiya Alhaji, abin da kake bai dace ba, wallahi tallahi. Kuma na riga dama na lura da kai, ƴaƴan nan ka riga ka raba. Ka ɗaura ka ka bani nawa.
Tunda ban yin kishi. Ai da na samu ice na dinga sa masa faskare sai kenan ina so. To ban yi wannan ba. A rayuwa ni ban.
Alaikum. Alaikum salam. An zabarere.
Magaji.
Ba gajiya. Na kwana.
Na ce ni jiran ka ba zai
Lafiya lau Safara'u. Kin tashi lafiya?
Lafiya lau.
Makarantar ce?
Eh, zan tafi.
To Allah ya taimaka.
Abba, zan tafi makaranta.
Ka ba ta kuɗi.
Ba da 200 ba, ban karɓi canji ba shi abin nan.
Ina da ragowar canjin jiya.
Na jiya? Ya ishe ki?
A san na san da shi.
Ya sarki.
Na san da shi. 200 da ba a
Sai kin dawo. Allah ya kiyaye. Ayi karatu sosai kin ji?
To Umma, in Allah ya yarda.
200 gaba ɗaya me za a ce da shi? Ni ba ni ce magana da mutum, duk abin da kaga na ba da ƙarfi a kan shi, lalle in ka bi shi yana da kyau. Ba zan bi ya kai.
Daga yunwa nake ji.
Ya ba a bata abinci ba.
A baki zan ba.
Ban gane ba. Wai ba haka ba. Ya aka baki shirya zuwa makaranta ba yanzu?
Daddy, kwana ne ina lesson. Ina ta karatu tun jiya. Har gari ya waye.
Kin dai ji da kunninki ko? Kin dai ji da kunninki? Haba. Ya daina shi kwana ta yi tana ta duba ɗan abubuwan da aka gaya musu, wannan me gobe jibi in ta tashi ga inda za ta, ba kawai a karatu ya jera ta ba a je an kwana akan shi ba. Za a samu karatu ba a kwana akan shi ba. Kin ji ashe kwana ta yi tana ta karatu.
Abba, biro na ya kare jiya, ina ta rubutu da shi.
Tilas ya ƙare. Duk wanda ya kwana rubutu, duk wanda ya kwana rubutu tilas biro ya ƙare. Amma ina ji kada ki rinka so mai amai ɗin nan.
A'a Abba, za ka ban 500 in sai na 500.
To dama dama dai.
Eh.
Eh, don wannan mai aman nan na tsana amai.
To Abba.
Ba na son mai amai.
Abba, yunwa nake ji.
Haka ne.
Ina son ci indo da kwai.
Da kwai? Akwai rabon kwai ko a gidan?
Ban gane da kwai ba. Ita nata abincin na daban ne za a yi mata?
Haka
Abinci ai Safara'u ta hada ta je ta karya, ita ta tafi makarantar ta.
Ta cinye.
Ita bata san inda kicin yake ba?
Abba, ni breakfast ne.
Ah, to ki je ki ɗauki wannan ɗin. Je ki ɗauki wannan, ki duba a kwali dan ci da ke ka taɓa, to ki ɗauki.
Kar ki ƙara ɗora min wani girki. Wanda aka yi in za ki ɗauka ki ɗauka, kar ki ɗora min wani girki, kar in same ki a kicin ki ɗora min wani girki.
To, shi kenan ne. Eh.
Gaskiya Samira, ba ƙaramin daɗi na ji ba tarbata da kika. Kin san dalili? Domin tun da nake ganin ki a makaranta nake ta tunanin cewa ya kamata in miki magana. To amma sai nake ta tunanin kar na zo ki watsan ƙasa ido ko kwaba ta ta ruwa.
Ai ni kuma ba haka nake ba. I'm a big girl and kuma ka san sha'anin makaranta dama ba kowane irin namiji ba ne zaka dinga tolerating ɗinsa.
Gaskiya.
Ka san kuma guys ɗin nan wani lokaci suna wani jijji da kansu. To ni yanayin da ka zo sai na ga zan iya sauraron ka. So da ni ma ina ji da kaina, amma sai na ga kai ka fi ni a cikin natsuwa. Sai na ce bari in saurare ka.
Wato kin san ita rayuwa. Kana ganin mutum kana son shi amma kana tsoro. To amma da kika tambaye ni kadai sai na ƙara samun ƙwarin gwiwa. Wallahi.
Ai ba ji ba komai tunda dai ka so mai son ka.
No, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba matsala ba.
So dai ina fatan dai ba wani matsala dai.
To shikenan, ba matsala wallahi.
Ƙarfe nawa za ki gama lectures ɗinki?
Well, gaskiya ni idan yanzu na shiga class dan na fito break ban yi tunanin zan sake koma aji ba.
Ba matsala, tunda dai kin ban lambar waya, insha Allah zan kira ki. I will do that insha Allah. Thank you very much. Yeah, take care. You too. Bye bye. Okay.
Baby, kina yi ba?
Wato jiya fa.
Wannan mutum ne.
Duk da muka rabu a dandalin guys ɗin nan jiya, ai jiya mun yi taso.
Wai kina nufin ba ta dawo hostel?
Da kwana a hostel wani.
Ina ta ɗaga ni ta samu promotion mu wadanda. Kullum dai akan katifan nan.
Akwai na
A bari in shana ni ma dai a wajen nan.
Salamu alaikum.
Shi yasa tana
Shi ne biron da na baki ina yake?
Me biro kuma fa?
Ta ba biron da na ara miki. Mana.
Oh, sorry. Buɗe nan ki ɗauka. Ina baki labari.
A ni zan na ɗauki biron da na ara miki? To me ɗinka a jaka?
Bi ana takura miki a gidan nan.
Mai tsayin taxi ne.
Ke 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 ke. A'a.
Faransai ne fa ke Faransai Together.
Da magana banza. Da magana banza. Ana yin shiri ne na banza da wofi.
An yi ɗan.
An turo ki karatu kin shigo kin kasa zaman makaranta kina yawon ta zubar. Miki ba haƙuri ta.
Haƙuri.
Wallahi ke ba dan sai
Da ke nake magana, Samira. Na'am. Ki bani biro.
Sai mu baby go wallahi yau da.
Lallai iyaye sun yi asara.
Ke wallahi.
Ya za ki har
Na je na same su ba wacce na yi wa magana a cikinsu. Samira kawai na yi wa magana, shikenan duk sai suka hayyako min har da ita ma saboda Allah.
Ƙarya ne.
Ni za ki ce ina ƙarya saboda Allah?
Da ƙarya ne ba a yi ba. Da kin taɓa zuwa kin ce ta yi miki? Ƙarya ne ku tashi kun ce za ku da ke da ɗin ba da ke da ƙawaye na ki tsararru marasa kunya irin ki.
Umma.
Magana za ki sake yi?
Lallai abin rashin kunya nata ma yayi yawa.
Safara'u ba yayi ki bace? Ba yayi ki bace ita? Za ta je ta miki magana don kina cikin ƴan iskan ƙawayen ki da kika saba haɗuwa da su a waje? Wato biki rabu da su ba ko? Biki. A kan ne ba za ka rabu da su ba, za ki riƙa mutane rashin mutunci. Yanzu da kuka rabu da su ba gida kika zo kuke tare da ita ba? In kika sake kira shi sai na taka ki a nan gurin.
Dan Allah ya haƙuri. Ya dai ta haka?
Tashi! Ba za ki min shiru da kiran abban ba?
Ina na yi shiru
Munafuka. Gobe ma in ta je ta miki magana kina cikin ƙawayen da ɗauki bulala ki zane ta. Mara kunya fitsararriya. Za ki yi shiru ko ba za ki shiru ba? Ke kai ce yau baya nan sai yanda na ga dama ne da ke a gidan nan.
Wai sai ta dinga wai ita 'yar gidan baba shagwababbiya.
Ta gaya mana shagwaba? Ba ki daina kiran nashi ba?
Kuma ya haƙuri dan Allah.
Tashi ki tafi. Kar ki ƙara ajiye kayan inda za ta ɗauka miki. Ko kuma in ta kuma ɗauka ni ki zo ki gaya min. Ki kuma sa hannu ki ɗauka da yake ke sai mata. Allah sa kuma in ji kin je ɗaki kin mata wata magana. Allah sa in kin mata wata magana a kai.
Ni ko dama ina son tambaye ki wani abu ɗaya.
Na me fa Munazar?
Wai ya kuke da Samira ne?
Samira ƙanwata ce wallahi, uwa ɗaya uba ɗaya muke da ita.
Kan muke uwa ɗaya uba ɗaya. Wato na auna na auno ne, na ga cewa wata irin rayuwa ta ɗauko kanta. Ke rayuwarki ba haka take.
Kamar yaya?
Eh, ma'ana shine ki dubi irin ƙawayen da suke bi na farko, sannan kuma irin rayuwar suke na shaye-shaye da sauransu. Wai a makarantar har sun zama abin kwatanci, duk inda aka zauna zancen su ake ana nuna su.
Munazzar, to tun da ka kula ka san haka, kai dai ba wanda zan ɓoye komai ba ne. Wannan abu haka yake. To amma duk lokacin da na mata magana ko kuma na je gidanmu na gaya mahaifinmu, ba zai mata wani abu akai ba. Yana goyuwa bayanta sai ya ga kamar sharri nake mata, ni kawai nake faɗan nawa.
To mahaifiyar kuma fa?
Mahaifiyarmu ta yi faɗan yau daban na gobe daban, to ya za ta yi? Tunda mahaifinmu ne ya ɗaure mata gindi, ita me nata a ciki? Sai dai kawai mai fatan Allah ya kyauta.
Amin.
Ni zan ɗauki mataki a kanta.
Yanka ta ba? Ke za ta ɗauki mataki ki yanka ta. Abin da ake na fahimci ki da kyau. Na gane ki da kyau. Yanzu ya ne ki haɗa abu a cikin ki. Amma ki ce ki halaka ta. Mene ne amfanin wannan?
Gaskiya Alhaji. Gaskiya. Wallahi tallahi ba ka faɗan gaskiya. Ban gane abin da kake nufi ba.
To, eh,
Safara'u fa ‘yarka ce kamar yadda Samira take ‘ya a gurinka.
to,
A gidan nan aka haife ta, ita ma a nan aka haife ta. To me ya bambancin da yasa kake nuna mata irin wannan? Ni ban gane ba fa.
me ya kawo rigiman da ya yi har kika zo kika rubuta ta? Me ya kawo rigiman? Me ya sa, me ya sa, me ya faru, me ya faru?
Ni ce na rugurguza ta? Haka ta gaya ma?
Wa, ƙarya za ta mu? Za ta mun ƙarya ne?
Ni na yi.
Ke ba ki mun magana ba, magana ta ce abun zuwa ta same tana da ƙawayenta.
Karatu muke yi a makaranta.
Sun zo ɗaki da ƙawayenta, kina sa ƙafa kika je kika shiga ciki.
Su kuma suka mata rashin mutunci ba?
Karatu ma suke yi. Dole ke ga ya isa ka ke.
Safara'u.
Na ga saboda ke ake son a illata ta, to ba zai yiwu ba. Ba za a ɓata goma ɗaya ba ta gyaru ba. Ki tattara kayanki.
Ba inda za
Sai ta wuta.
Safara yarka ce, Samira yarka ce, aihuwarsa aka a cikin gidan nan.
Eh, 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 eh.
Saboda haka Safara'u ba ta da gidan uban da ya fi nan, ba inda za ta, tana nan a gidan uban da ne ko?
Ba inda za ta.
Ƙwarai da gaske.
Me za ki iya?
Ba abin da zan yi, amma muna nan da ita.
To shi ke nan.
To bari in gaya maka. Har ta ce, har yau ka buɗe baki ka ce Safara'u za ta bar gidan nan.
Mu je mu je. Eh. Eh.
To kafa ta kafa Safara'u za mu bar gidan nan. Dan ba inda za ta inda ya wuce nan.
To wani ba. Saurare ni da kyau mu yau ka bari ki sani. Wannan sai ta bar gida. Wannan sai ta bar.
Ba inda za ta, ba inda za ta. Ba inda za ta, ba za ta tafi ko ina ba. Tana nan. Kuma na gani fitar da ita. Ai ba ta da gidan da ya wuce nan. Kar ki ƙara yin kuka Safara'u, goge hawayenki. Ba ki da wani gidan da ya fi gidan nan. Gidan miji kaɗai shi ne ya fi miki nan gidan. Gidan ubanki ne kuma dole ki zauna a cikin shi. Ba kuma wanda ya isa ya fitar da ke, muna nan da ke. Ki share hawayenki, ki fita harkar da na ce miki dama. Daina kukan. Ba inda za ki, kina nan. Safara'u. Ban gane ba. Ina za ki? Ina za ki da jaka a hannu?
Umma, tafiya zan yi.
Tafiya ina? Ai na san tafiya zaki tunda na ganki da kaya, inda zaki ne biki gaya min ba, ban san inda zaki ba.
To Umma, Abba ya ce in bar shi. Na ga ba da amfani zama na wanda
Ki tafi ina? Lokacin da ya ce ki bar gidan me na gaya miki? Ko kuma me kika ji na gaya mishi? Ni ma ca ne ki bar gidan? In shi ya ce ki bar gidan, ni ma ca ne ki bar gidan? Ban ce miki kar ki fita ba, ki zauna? Safara'u, abin da nake gaya miki biki yadda. Bayan wani lokaci mai tsawo a lokacin irin zaman da muka yi da mahaifiyarki.
A tawa mutum abin da aka ga dama. Kuma ba na ma yi magana. Ki ba ta abin da kuma zan yi magana ba. Na me? Ya isa haka. Ai da gangan kika yi munafunci da kika yi mana haka. Kin san abin da nake so.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ni na san na riga na yi kuskure, amma dan Allah ba zan sake ba, ka yi haƙuri dan Allah dan Annabi.
Eh, ai shikenan in kin ce ai haƙuri an wuce a sha da mutum. Shi yasa zaki mun haka. Ban ga abin da ya kawo sunan tuwo da sunan shinkafa da salad ba. Ki tashi kin kirba wato cikin ki yake da ya kira da ciki. Abin da kika sha'awa irin na ciki shikenan. Ke ma dole kuma kowa shi ma ya yi irin sha'awan abin da kike sha'awa. Na zama ne ma mai cikin kamar ke kenan. Ina da su ba ban da su ba. Haɗa man shinkafa da salad. Ke ka tashi ka saba kike mun tuwon hatsi.
Haba Alhaji, bai kamata a ce irin haka tana faruwa ba. Tun ina ɗaki fa nake jiyo ku kuna ta cece ku ce akan abin da bai kamata ba. Yanzu a ɗaki ba za ku zauna ku kashe maganan nan ba. Mutane suna ta jin ku makota, kuna ta yi sai ka ce irin auren saurayi da budurwa sabon aure. Haba da Allah.
Sala na zuwa ragada'a. Ba da ke nake ba, maganar ba naki ba ne. Kuma ke kin san abin da kike yi dangane da ni da abin da nake so da muna so. Ya yi daidai yanzu ta je ta tuka min tuwon dawa. Ya yi daidai tuwon dawa da ce da ita. Kudin ta ga wadatar shi daga gidan ku aka kamun. Ana daga gidan ku aka kamun ba.
Gaskiya bai dace ma a ce kana faɗa irin wannan magana ba gaskiya. Dan Allah ka daina irin wannan magana.
Ka yi haƙuri.
Kina zaton da kika ciki sai ki iko da ni? Sai ki iko da ni? Sai ki mai da ni mutumin banza. Daga gidan ku aka kamun aka kamun abincin. A daga gidan ku aka kamun ba.
Bai kamata haka ba dai, wannan magana bai dace ta fito a bakin ka ba. Haba Alhaji.
Shikenan da ni take zance.
Gaskiya bai dace ba. Ni ban ji daɗi ba wallahi a ce kullum kuna da irin wani, ya kamata a ce lafiya ake zaune, hankalin kowa a kwance, bai dace ba.
Wallahi Allah Ragadaya. Ni wallahi Allah saboda na san shi ma abocin tuwo ne, kuma san da ya ce in shinkafa da salad nan wallahi ban ji ba, shi yasa ni ma ne wannan tuwon.
To dan Allah ki rinka kiyayewa, dan Allah ki rinka kiyayewa duk abin da ya faɗa in baki ji ba tambaye shi, ai ba faɗuwa kika yi ba. Amma irin wannan ba daɗi wallahi. Ya haƙuri.
Kai, kai, kai.
Ciki na ta neman ki. Kin zo nan kuma kin zo kin zauna. Lafiya dai?
Lafiya ce ta kawo.
Hajar Ragada. Me faru? Ba ta maki aka kira.
Ni ba wanda ya bata min rai kai ne gaskiya. Saboda ni gaskiya abin da kai na jiya ban ji daɗin shi ba wallahi Alhaji. Wallahi ban ji daɗi ba. Haba. Akan me zaka rinka irin wannan? Matan nan fa matarka ce, uwar gidanka ce, abin da zaka duba ka gani kenan.
To amma dai ina zuwa don Allah. Menene laifi na? Ni fa ne nace da ita shinkafa nake so fa da salad. Na faɗa. Ta shiru na wuce. Ko da ta tashi sai ta je sai ta yi min tuwon hatsi. Ne me za ta yi min tuwon hatsi? Me yasa?
Alhaji kenan. Amma yanzu saboda Allah akan wannan abin shine zaka tashi jijiyar wuya ka rinka surutu kana ɗaga murya. Yanzu saboda Allah da Annaba a lokacin da ta kawo maka abincin nan ko ba za ka ci ba. Ba lallai sai ka nuna fushinka ba. Ai wasa da dariya ya kamata ka zaunar da ita ka fuskantar da ita abin da ta yi. Sai ka nuna mata abin da ta yi ta yi kuskure ba shi kake so ba. Me a ciki?
Ragada.
Amma ba wai ka zauna ka dinga faɗa kana ba za ka ci ba waye waye.
Kar fa ki manta ba. Canje-canjen abinci. Yanzu ta yi wannan, gobe ta ce wancan, an jima ta ce wancan.
Ba haka ba ne. Mu mata ne. Ka san dai mu mun san cewa zaman nan da ake na aure zama ne na bauta ake na Ubangiji ko? Kuma mun san kuna haƙuri da mu. To haka zalika mu ma haƙurin muke da ku. Don a zauna lafiya. Kuma saboda Allah mu mata muna da matsala. Duk lokacin da aka ce mace tana ɗauke da juna biyu, to dole ne tana samun wannan canje-canjen na yanayi. Ta ji tana son wannan yau, gobe ta ji ba ta so wancan take so. Abin da kake ci tun kana ƙaramin ka, kana samun juna biyu sai ka zo ka gagara cin shi, ka ji ba ma ka son ganin shi. Haba Alhaji, me zai hana ba za ka taya ta renon abin da take ɗauke da shi ba?
Hajiya Ragada, a barin ga miki wata magana. Ni fa nake zaune da baiwa Allah nan fa tun tana karamar ta fa, tun kan ki zo fa muke zaune. Na san halin ta da kyau. Dan wani take-take da wani canje-canjen da take ce mun, na san ni ko ba zan taɓa lamunta ba. Duk lokacin ta taɓa ni zan taɓa ta. Domin in na bari ya wuce zai zama mini ciwo a cikin zuciyana. Tana ɓata mana rai. Tana ɓata mana rai. Ai akwai lokacin da nakan ji ta ɓata mana rai ma ina bacci. Wani ina ga wani ne amma na ga kowa. Amma da ƙyar take haɗiyewa.
Wani irin ɓacin rai ne kuma kana bacci? Haba Alhaji, ka rinka haƙuri don Allah don Annabi ku daina irin wannan. Ni dai wannan ne kawai ba na so.
Shikenan. Tawa shikenan. Magana a ƙare. To kuma kya sai ki zo ne ki tsubace ina ciki ina neman ki. Ba ita ce ba.